Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci. Karatu na 16. A karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya gama maimaita kurkukun kuma ya sami izzar da ya samu. A halin yanzu ya dawo cikin garin, yana kuma ƙoƙarin ci gaba da shirye-shiryensa na neman izza. Abdin yana ji kamar an yi wata 3 ko 4 da faruwar abin, ba don komai ba saboda ya maimaita abin sama da sau 3. Duk da lokaci baya tafiya, amma kuma ƙwaƙwalwarsa tana tafiya kuma tana ganin abubuwan da suke faruwa. Saboda haka yadda yake ganin lokaci yakan bambanta da yadda sauran mutane suke gani. Abdin ya juya wajen Juwaira, ko kina da minti ɗaya? Ina so mu yi magana. Ina da shekara 10, in ji budurwa. Abdin ya girgiza kai ya juya ya tafi. Juwaira ta ɗan tsaya ta gama bayyana masa abubuwan da take so su yi kafin dai ta bi bayansa. Cikin wani gidan horo da ke yamma da ƙofar garin, Abdin ya ja ta. Da muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Ya miƙa hannu zai riƙe hannayen budurwa, sai dai kafin ya ƙarasa ta ja da baya da sauri. Abdin ya karkata kai cikin rashin fahimta. Ko me yasa take matsawa baya? Ita ko budurwar kawai rawar ɗari ta fara, ta san ya biya sadaki, to amma ai sun yi alƙawari akan irin auren da za su yi. Ko kaɗan ba za ta aminta da duk wani abu da yake ƙoƙarin yi ba. Abdin bai san me yake gudana a cikin zuciyarta ba. Abin da take tunani kuwa kwata-kwata bai ma zo ransa ba. Yana so ya taimake ta ta ƙara yawan izzarta. Wani abu da ya fahimta a baya shine ƙarfinsa shi kaɗai ya yi kaɗan. Dole idan yana buƙatar ya gina garin Abd ya kuma samu babbar izza, yana buƙatar taimakon mutane. Hakan shine dalilin da ya sa ya gayyato Juwaira tun farko. Duk da gimbiyar tana yin gaba da sauri kuma baya kokwanto idan ya ba ta lokaci za ta kai wajen da yake so ta kai. Amma kuma ba shi da lokaci. Daga zarar garin Abdu ya ƙara girma, maƙiya za su fara bayyana daga kowane saƙo da loko na duniya. A lokacin yana buƙatar ƙarfin Juwaira domin dai ya kare garin. Tsoron me kike ji? Ya tambaye ta. Fuskarta ta yi jajawur ta fara ƙinƙina. Waye? Waye ce ina jin tsoro? Yanayin yadda take magana tana ɗan turo baki da kuma kyawun idanunta sai yasa ta yi masa kyau. Kamar irin yaran nan masu yawan shagwaɓa. Sai dai yana da tabbas gimbiyar ba shagwaɓa take so ta yi masa ba. Yana ji a jikinsa so take yi ta nuna masa kamar tana fushi. Fushin nata ne bai fito ba fili sosai. Sai da Abdin ya tattaro dukkan ƙarfinsa sannan ya hana kansa yin dariya. Ina da fasahar da za ta ƙara miki sauri wajen zuƙar izza. Idan ba kya buƙata, za ki iya fita. Ya juya ya nuna mata hanya. Sai a lokacin ya fuskanci ashe ƙofar da suka shigo ta rufe da kanta. Babu kowa a cikin kyakkyawan gidan sai su biyu rak. Sannan ga ƙanshin fulawa yana shigowa ta taga daga lambun da ke bayan ɗakin. Wataƙila akwai dalilin gimbiyar na jin kunya. Kamata ya a ce ya yi mata bayani kafin ya yi ƙoƙarin riƙe hannunta. Zai tuna hakan nan gaba. Juwaira ba ta san me yake tunani ba, kawai kallonsa ta ci gaba da yi. Bayan dai ta tabbatar da gaskiya a cikin idanunsa, sai ta gyaɗa kai ta kuma saki jiki. Ya miƙa hannu ya riƙe ta, a hannunsa na dama ya riƙe hannunta na dama, na hagu kuma ya riƙe hannunta na hagu. Ba wannan ne lokaci na farko ko na biyu da Abdin ya taɓa riƙe hannun kyakkyawar budurwa ba. To amma wannan ne lokaci na farko da Juwaira ta taɓa riƙe hannun namiji ba ɗan uwanta ba. Fuskarta ta yi jajawur kamar wuta ake kunna mata. Saboda yanayin hasken fatarta, duk abin da ya faru sai fuskar ta nuna. Wani abu da yake ƙara sawa ta ji kunya. Tun Abdin bai kula ba, har sai da ya je ya haɗa gira. Hannun gimbiyar kansa zafi yake ɗauka. Ko kaɗan hankalinta ba ma ya kan abin da yake faɗa mata. Zan fara zuƙar sinadarinki. Ina so ki zuƙa tare da ni. Zan nuna miki yadda za mu haɗa ƙarfinmu guri guda. Ta haka sinadarin da za mu zuƙa cikin tsarin ruhinmu zai ninka kansa.
Kin fahimta? Hmm? Eh, eh. Abdin ya ja numfashi. Wataƙila wannan budurwa tana da wayewa sosai a fannin al'amuran izza da harkokin mulki. To amma akwai alamun ba ta da sani ko kaɗan akan al'amuran da suka shafi alaƙar mace da namiji. Idan kuwa haka ne, to zancen aurensu zai ɗauki lokaci. Abdin ba shi da lokacin ɓatawa, saboda haka ya girgiza hannunta. Ki tara hankalinki. Bana buƙatar sinadarinki a yanzu. Saboda haka duk sinadarin da za mu zuƙa zai dinga shiga tsarin ruhinki. Duk sanda kika ji kin samu isasshen sinadarin da za ki iya samar da shekara guda, ki yi min magana. Ta gyaɗa kai, ta fuskanci Abdin taimakon ta yake so ya yi. Amma duk da haka yana da wahala ta tara hankalinta bayan yana riƙe da hannunta. A lokacin sai ta tuna cewa ita fa gimbiya ce, ita ce mafi kyawu a faɗin wannan daula. Abdin kawai wani gama garin mutum ne wanda yake da izza. Masu izza irinsa mutum dubu nawa ne suke zube mata suna neman ta kalle su. Don me yasa za ta dinga jin wani abu game da Abdin? Ko kaɗan saurayin ba shi da kyawu ko ɗaukakar kamala irin ta sauran sarakuna. Ta cije baki, idan ma wani sihiri yake yi mata za ta karya shi. A lokacin da take wannan tunani, tuni Abdin ya fara zuƙar sinadarin ki. Dole ta tara hankalinta suka shiga aiki. Bayan kimanin minti 10, ya isa haka. Muryarta tana rawa ta tsayar da shi. Abdin ya ɗaga kai cikin tambaya. Me yasa ta tsayar da shi? Kuwa ta samu adadin sinadarin da zai samar da shekara ɗaya. To amma hakan ba abu ne mai yiwuwa ba. Ya yi irin wannan haɗi na zuƙar izza da manyan masana da dama a dauloli da yawa. Minti 10 ya yi kaɗan da yawa. Kamar tana so ta tabbatar masa, ta rufe ido ta fara kiran dalasmai. Sinadarin da ya taru a cikin tsarin ruhinta ya fara dunƙulewa yana haɗewa. Tabbas ta samu isasshen sinadarin ki da zai samar da shekara guda ta izza bayan minti 10 kacal. Shekarun izzarta sun haure 2000, saboda haka sun ninka na Abdin sau kusan 10. To amma shi kansa yana ɗaukar aƙalla kwana 2 kafin ya samu shekarar izza a wannan mataki da yake. Kuma ko da an haɗa da taimakonta, sai fa ya kusa kwana guda. Idan kuwa da a ce izzarsa ta kai tata yawa, tabbas sai ya fi sati kafin ya samu shekarar izza guda. Tunda dai kana yin sama, shekarun suna ƙara buƙatar sinadarin ki. Amma duk da haka, Juwaira ta samar da izza a cikin minti 10. A lokacin sai Abdin ya fuskanci akwai yiwuwar Juwaira ta haura matakin ma da yake kaita. Wataƙila akwai dalilin da ya sa ƙabilan Nanata suke neman ta. Bayan kusan rabin awa ana ta halwa, sai budurwar ta buɗe ido ta kalle shi. A lokacin da suka haɗa ido, sai ta fashe da murmushin farin ciki. Na gode. Abdin ya yi yaƙi. Idan duk bayan minti 40 ko 50 za ta samu shekara guda ta izza, Abdin ba zai taɓa kamo ta ba har abada. Mu ci gaba, in ji Abdin. Juwaira ta gyaɗa kai. A wannan karan da kanta ta miƙa hannu ta riƙe shi suka kuma ci gaba da zuƙar izza. Shi ko Abdin a nasa ɓangaren shiga lissafi ya yi. Idan fa bai yi da gaske ba, akwai yiwuwa a maimaita abin da ya faru a baya. Mabiyansa su fi shi ƙarfin izza. Daga nan ba abin mamaki ba ne idan sun yi ƙoƙarin ƙwace garin. Dole yana buƙatar ya ƙara zage dantse. Zuwa ƙarshen wannan rana, Juwaira ta samu izza shekara 20 har da huɗu. Bakinta ya ƙi rufewa saboda murna. Abdin ya yanke shawarar wannan ne lokaci mafi dacewa da zai bijiro mata da buƙatarsa. Ina so ki raka ni wani waje.
Budurwar ta ɗan haɗe gira cikin rashin fahimta. Kin tuno maganar da muka yi akan yadda garin Abdu zai ƙara girma? To lokacin faruwa hakan ya matso. Akwai ƙauyuka uku da garuruwa biyu a kusa da mu. Ina so ki raka ni garuruwa. Saboda me? Me za mu yi a garuruwa? Tana magana fuskarta tana canjawa cikin alamun tambaya. Kina son tambaya abin da kin riga kin sani, in ji Abdin. Ya miƙe tsaye ya nufi ƙofa, ita kuma ta zauna a nan tana yamutse fuska. Tunda suka yi magana da Abdin akan garin zai ƙara girma, tabbas ta fara hasashen yadda abin zai kasance, to amma tana so ta ji daga bakin Abdin. Ko babu komai akwai gine-gine da tsaunuka a kewaye da su, saboda haka dole ɗaya a ciki ya ba ɗaya hanya. Za su tashi mutanen garin ne? To amma kuma ta yaya kenan? A nan wajen dai bacci ya ɗauke ta tana ta tunane-tunane. Washe gari da safe Abdin ya dawo ya kai ta wajen fursunansa. Taron yana zaune da ƙafa a tankwashe ya rufe ido. Yin shigo sai buɗe ido ya kalli Abdin. Za ka yi abin da na ce? In ji Abdin. Saurayin ya rasa ido ya ƙura wa Abdin ido tsawon daƙiƙu kafin dai ya juya zuwa wajen mutumin da ke tare da Abdin. Zuwa ka yi da hauni ko da ba zan amince ba. Juwaira dai ta rufe fuskarta da ƙirjinta kamar yadda ta saba, ta kuma mayar da kayan maza ta saka a jikinta. Taron bai gane ta ba, saboda haka yana ganin namiji ne hauni Abdin ya shigo da shi. Sharuɗanka ba su yi tsauri ba, saurayin ya ci gaba da magana. Na amince. A take ya ɗauko takardar da Abdin ya ban masa ya ɗisa jini a tsakiyarta. Jinin ya yi hayaƙi ya ƙone, sannan jikin saurayin kuma ya yi haske tsawon 'yan daƙiƙu kafin da ya ɗauke. Ya ɗauki alƙawarin izza a wannan lokaci. Ka yi shawara mai kyau, yanzu tashi mu tafi, in ji Abdin. Ya juya ya nufi ƙofa, yayin da saurayin ya bi bayansa, ita kuma Juwaira ta bi bayansu. A ƙofar garin suka haɗu da Daniyanu riƙe da dawakai huɗu yana jira. Cikin dare dai Abdin ya sanar masa da tafiyar kuma ya nemi shi ma ya fito ya raka su. Sun kuma shirya wanda za su bawa garin riƙo kafin su dawo. Juwaira ba ta san sun yi haka ba, saboda haka ta yi mamakin ganin Daniyanu yana jiransa a wajen. Daniyanu ya rusuna ya gaishe ta, sannan ya ɗaga kai ya harari Tairen kamar yana gaya masa ya fa shiga taitayinsa kada ya yi wani motsi. Abdin kawai murmushi ya yi. Dawakai uku ne manya majiya ƙarfi, ɗaya kuma ɗan ƙarami ne kamar alfadari. Wannan shi ne dokinka, fursuna. Dattijon ya miƙa wa Tairen alfadarin. Saurayin ya cije haƙora. Ga dawakai can yana hangowa a ɗaure, don me za a ba shi alfadari? Idan ba ka so za ka iya tafiya a ƙafa, in ji dattijon. Tairen ya kalli Abdin kamar yana neman Abdin ya sa baki. Shigo Abdin sai kawai ya juya wajen Juwaira ya fara yi mata magana. Dole saurayin ba yadda zai iya karɓi alfadarin. Daniyanu ya ɗaura wa dokunan igiya sannan ya miƙa wa Tairen. Bai ɗauke ido daga kansa ba har sai da ya sauke su ƙasan katangar ɗaya bayan ɗaya. Abdin ya riƙe wa Juwaira igiya ta sauka wajen garin. Shi ma Daniyanu ya riƙe masa ya sauka. Tairen ne ya rage, saboda haka ya riƙe wa Daniyanu. Tsohon ya ƙura wa saurayin ido kamar yana gaya masa idan ya isa ya sake shi ya faɗa. Tairen kawai cije haƙora ya yi yana tunanin alƙawarin izzar da ya ɗauka. Ba don haka ba, ba zai damu ba don ya jefa tsohon da ya shige masa hanci. Amma yanzu babu abin da zai iya, a hankali dole ya sauke tsohon ƙasa. Saura shi kaɗai a sama. Ka duro kawai, in ji Daniyanu.
Yana ganin tunda babu wanda zai riƙe wa Taren igiya, saurayin kawai ya durgo, idan ya narke shi kenan. Taren bai shiga matakin sammai ba, tabbas idan ya dira a ƙasan katangar zai iya karyewa. Kar ka damu, zan cafe ka, in ji Ahmad, in ji Abdin, yana ɗaga masa hannu. Taren ya harare shi, ba ƙaramin yaro ba ne shi da za a ce za a cafe shi. Idan baka yarda da kwamanda ba, ni zan cafe ka, in ji Daniyanu. Taren ya buɗe baki zai faɗi magana, to amma ya tuna da alƙawarin da ya yi, dole ya fasa. Yana cikin tunani ya ji an tura shi gaba da ƙarfi. Ƙafafuwansa suka zame ya faɗa ƙasan katanga. Abdin ya motsa daidai inda zai duro ya kuma sa hannu ya cafe shi. Ka gani, na gaya maka zan cafe ka. Abdin ya ajiye shi a ƙasa yana dariya. Shi kuwa saurayin ya yi jajawur saboda fushi. Daga can saman katanga akwai wata ƙatuwar mace tana ɗago masa hannu, ita ce ta hankaɗo shi. Wata rana duk zai rama abubuwan da suke yi masa. A dai wannan lokaci kowa ya hau kan dokinsa, shi ma Taren ya hau kan alfadarinsa, sannan suka juya suka nufi cikin daji. Abdin bai ce musu komai ba sai da suka yi nisa da garin suka shiga cikin tsaunuka. Ina so na ji ra'ayin kowa a cikinku, ta wace hanya kuke ganin za mu kori mutanen garin Nanila da Wuran? Taren yana da dabarar da zai koran mana mutanen ƙauyukan Duna da Sulta da Hiyan. Daniyanu da Juwaira suka juya suka kalli Taren. Saurayin ya buɗe baki zai yi masifa, to amma ganin idanun Abdin ya rufe baki ya kuma canza shawara. Ban ce ina da wata dabara ba. Juwaira ta ɗan matsa kusa da Abdin ta yi masa raɗa. Ba ka ganin lokaci yayi da za ka yi mana cikakken bayani me muke yi? Abdin ya ɗan kalle ta kafin da ya taka gefe ya kuma nemi guri akan wani ɗan dutse ya zauna. Na san dukkaninku kuna da tambayoyi. Me yasa za mu kori mutane daga garuruwansu? Me muke so mu cimma? Amsan mai sauƙi ce. Garin Abd zai ƙara girma nan da wata 2 kacal. Zai cinye garuruwan nan biyu da ƙauyuka uku. Idan mutanen ciki ba su fita ba, zai haɗa da su. Aikinmu ne mu ceci mutanen da ke cikin garuruwa. Wata 2 kacal, in ji Juwaira. Mutanen da suka shekara ba adadi a gari, ka zo rana ɗaya ka ce musu wai su fita cikin wata 2, gaskiya abu ne mara yiwuwa. Wata 2, Abdin ya gyaɗa kai. Garin Abd ba zai ƙara girma ba ko da an yi shekara, in dai Abdin bai cike shekarun izza 250 ba. To amma wannan ce buɗewa ta farko da garin zai yi, bayan ita kuma zai ci gaba da buɗewa. Tabbas Abdin baya niyyar ɓata sama da wata 2 yana jira. Na fahimta, in ji Taren. Kuma kamar yadda na yi alƙawari, zan je na yi ƙoƙarin fitar da mutanen ƙauyukan waje. Kafin wani ya ce wani abu, Taren ya saki linzamin alfadarinsa ya kuma juya zai gudu. Daniyani ya yi sauri ya shiga gabansa. Saurin me kake yi, fursuna? Taren ya haɗe gira. Baka ji me kwamanda ya ce ba? Muna buƙatar mu yi sauri mu kare rayukan mutanen ƙauyuka. Daniyani ya yi murmushi. Ko kuma kana buƙatar ka yi sauri ka gudu ba? Wataƙila ka koma ikon Sani ka sanar masa halin da ake ciki. Kana tunanin ba mu da ƙwaƙwalwa sai irin taka? Taren ya cije haƙora, ya zaro takarda ya jefa masa. Ga shi nan karanta. Na yi rantsuwa da tsarin ruhina, duk abin da na yi da zai cutar da garin Abd zai dawo gare ni. Haha, idan kana tunanin saboda wata takarda zan bari ka gudu, to ka canza tunani. Taren ya saki linzami zai kewaye ta gefe. To amma kafin ya kai ga motsi, Daniyani ya ƙara shiga gabansa.
Saurayin ya koma ta ɗaya ɓangaren da Niyani ya ƙara tare shi. Kana so na kashe ka? In ji Daniyanu. Tare ya cije haƙura. To nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai mu haɗu a karatu na gaba. Bisalam. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 17. Wanda ni marubucin littafin nake kamo. Kada da ya manta da ana saurara daga tashar mu ne ta YouTube, to a danna mana subscribe. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. Karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya jawo ‘'yar ƙaramar tawaga domin dai su je su kori wannan mutane daga cikin garuruwansu a wani ƙoƙari, a wani salo na ceton rayukansu. Daniyanu ya yi murmushi, ko kuma kana buƙatar ka yi sauri ka gudu ba? Wataƙila ka koma ikon Sani ka sanar masa halin da ake ciki. Kana tunanin ba mu da ƙwaƙwalwa sai irin taka? Taron ya cije haƙura ya zaro takarda ya jefa masa. Ga shi nan, karanta. Na yi rantsuwa da tsarin ruhina. Duk abin da na yi da zai cutar da garin Abd zai dawo gare ni. Haha, idan kana tunanin saboda wata takarda zan bari ka gudu, to ka canza tunani. Tare ya saki linzami zai kewaye ta gefe, to amma kafin ya motsa, Daniyani ya shiga gabansa. Ya koma ta ɗaya ɓangaren, Daniyani ya ƙara tare shi. Kana so na kashe ka? In ji Daniyanu. Taren ya cije haƙura. Da muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Har yanzu izzarsa ba ta dawo daidai ba, kuma ga su Abdin a gefe suna kallo, sannan kuma ga alƙawarin da ya yi. Tabbas ba zai iya ja da wannan tawaga ba. Abdin ya ajiye zuciya ya ƙarasa wajen. Taron ya sunkuyar da kai ganin zuwansa, ba don komai ba dai saboda kada masu haɗa ido. Taron ya yi alƙawari da tsarin ruhinsa, na tabbatar ba zai yaudare mu ba. Haka ne? Za ka iya rabuwa da shi. Kwamanda, in ji Daniyanu cikin rashin fahimta. Shi ma taron sai da ya zare ido yana kallon Abdin. Ga dukkan alamu abu ne da bai yi zato ba. Abdin kawai kaɗa hannu ya yi kafin ya koma wajen Juwaira. Dolen Daniyanu ya rabu da Taren ya wuce. Dattijon bai daina kallon Abdin ba har sai da Taren ya ƙule aka daina ganinsa. Ita dai Juwaira bata ce komai ba. Saɓanin Daniyanu, ta kula akwai abin da Abdin yake kullawa, kuma ta san ko da ma ta tambaya ba zai yi musu bayani ba idan bai ga dama ba. Saboda haka ta zaɓi ta yi shiru zuwa wani lokaci. Wannan lokacin rana ta fara fitowa. Nan gaba suna da kusan awa 6 kafin su ƙarasa garin da za su je na farko mai suna Nanila. Abdin ya shige gaba suka bi shi a baya, sai bayan rana ta wuce tsakiya sannan suka isa garin. Madaidaicin gari ne da katanga ta bulan ƙasa. Katangar ba ta da tsayi sosai, kuma duk wani ma'aboci izza zai iya haure ta cikin sauƙi. To amma akwai masu gadi ma'abota izza a ƙofar shiga garin suna jira. Ƙofar garin a buɗe take inda mutane suna kai komo da kaya a hannunsu. Abdin da su Juwaira suka ƙarasa suka biya kuɗin shiga irid goma goma kafin dai a bari su shiga. Har sun kusa wucewa, ɗaya daga cikin masu gadin ya dakatar da su. Waye wannan mai rufe fuska? Su Abdin suka ja linzami suka tsaya. A hankali Juwaira ta juyo ta fuskanci mai gadin. Sunana Haika. Ina da tabo a fuska, shi yasa nake rufe fuskata. Mai gadin ya yamutse fuska. Muryar mutumin da ke gabansa ta maza ce, kayan jikinsa ma na maza ne. Amma yana ji kamar akwai wani abu da baya iya gani. Daniyanu ya yi gyaran murya ya ɗan saki izzarsa.
Mai gadin ya matsa baya da sauri. Da farko baya jin izzan mutanen, amma yanzun nan ya ji izza shekaru 80 har da ɗaya a jikin tsohon. Wannan shekaru sun fi na shugabansa ma. Ba shi da ƙarfin da zai ja da wannan mutane, ko da kuwa tsohon shi kaɗai ne ma'aboci izza a cikinsu, wanda zai yi wahala. Daɗin daɗawa, babu wata doka da ta hana baƙi shiga garin. Ya risina cikin girmamawa. Sannunku da zuwa, ‘'yan uwa ma'abota izza. Ba tare da sun amsa ba, su Abdin suka juya suka shiga cikin garin. Sauran mutanen da ke gurin duk gama gari ne wanda ba su da izza. Saboda haka ba su kula da abin da yake faruwa ba ko kaɗan. Bayan su Abdin sun sha kwana, mai gadin ya janyo saurayin da ke kusa da shi ya yi masa raɗa a kunne. Saurayin ya gyaɗa kai ya nufi cikin gari da sauri. Abdin da Juwaira ba su san abin da ya faru ba bayan sun bar ƙofar garin, ko kuma ka ce ma ba su damu ba. Kai tsaye suka wuce cikin gari suka nemi gidan kwana. Mafi yawan gidajen garin na ƙasa ne, wani lokacin ma har da na kara. Duk da haka garin yana da faɗi kuma akwai gidaje sama da 5,000, ga kuma shaguna ana ciniki da kuma ‘yar ƙaramar kasuwa a tsakiyar garin. Abdin ya zaɓar musu ɗaki da ke can ƙarshen gidan kwana. Suka shiga ciki suka rufe ƙofa. Sai yanzu Juwaira ta cire niƙabin da ke kan fuskarta. Ya kuke gani? Akwai mutane kusan 13,000 a garin nan. Abin da ya kawo mu shine mu cece su daga halaka. Ta wace hanya za mu iya yin haka? In ji Abdin. Dinyani da Juwaira suka kalli juna. Abin da wuya, Dinyani ya fara, amma Juwaira ta katse shi. Wuta. Na yi tunani akan hanyarmu, kuma na ga mutanen nan ba fa za su bar gidajen da aka haife su a ciki ba ta sauƙi. Musamman tun da ba su da wata shaida da ke nuna suna cikin wani hatsari. Amma idan muka ƙone garin baki ɗaya, za su rasa wajen kwana da kuma duk wani dalili na zama. Dole za su bar garin. Za su yi asara, to amma dai za su tsira da ransu. Dinyani ya gyaɗa kai cikin amincewa. Gimbiya ta yi gaskiya. Ta wace hanya kuke ganin za mu ƙone garin ba tare da na cikinsa sun cutu ba? In ji Abdin. Juwaira ta ɗaga yatsa. Kana gani, ka san ta yi zuzzurfan tunani akan abin. Na farko, za mu iya sawa mai garin ya kirawo taro. Idan ya ce kowa ya fito, dole za su fito. Ka ga in sun gama fitowa, za mu ƙone garin ba tare da wani ya cutu ba. Ko kuma mu yi wani abu, abin da zai janyo kowa ya fito daga cikin gidansa don dole. Abdin ya ja numfashi a hankali ya ce, wannan garin a ƙarƙashin Biyakis yake. Amma mu ɗauka wakilan daular da ke kula da wannan gari, wanda a yanzu yana kyautata zaton suna cikin garin, mu ɗauka ma ba za su ba mu matsala ba. Ina mutanen ƙauyen za su koma idan aka ƙone garinsu da abincinsu? Akwai mata masu ciki da ƙananan yara wanda ba za su iya doguwar tafiya ba. Da yawansu za su mutu kafin ma a kawo musu agaji. Hayaƙin wutar kaɗai da za su shaƙa ya isa ya raunata gama garin mutum. Garin Wuran shi ne mafi kusanci kuma ba shiri suke yi ba. Ko da ma suna shiri, garin Wuran ba su da wajen da za su ajiye dukkan mutanen Nanila. A irin wannan yanayi, masu mulki da kuɗi ne kaɗai za su tsira. Juwaira ta sunkuyi da kai, ba ta yi tunanin abin ta wannan fuska ba. To amma me zai hana mu kama mai garin mu tirsasa masa ya kori kowa daga cikin garin? Abdin ya yi murmushi. Duk da ya gwada yin irin haka a baya, kuma hakan bai yi aiki ba. To amma yana ganin inda ta nufa.
Kina tunanin mai garin yana da ƙarfin yanke irin wannan hukunci ba tare da Biyakis ba? Mai gari ne shi kawai. A samansa akwai hakimi, akwai shugaban hakimai, akwai sarki, sannan kuma akwai maɗaukakin sarki da ke riƙe da daular baki ɗaya. Juwaira ta yi ajiyar zuciya. Tsarin Biyakis da Shuren kusan iri ɗaya ne, saboda haka ta san da wannan matakai na mulki. Amma ba ta ganin sauran wata hanya da ta rage musu. Sai dai fa idan me zai hana mu turo musu aljanun dabbobi su kore su? Na san wasu daga ciki za su mutu, to amma ya fi dai a ce dukkan sun mutu. Za mu iya yin haka, ko kuma mu turo musu matattu ko mutum-mutumi, to amma Biyakis ba za su yi shiru ba. Me amfanin kasancewar garin a ƙarƙashinsu idan irin haka za ta faru ba su yi komai a kai ba? Kuma duk wani mai iko zai tsorata ya ji aljanun dabbobi sun fara shigowa cikin gari inda mutane suke. Biyakis za su haɗa ƙungiya da za ta yi binciken abin da ya faru. Ba zan yi mamaki ba idan suka turo sammai domin su duba abin da ya faru. A irin wannan yanayi, kafin su yi tunanin guduwa daga garin sun samu agaji daga sama. To kai me kake ganin ya fi? Dole dai kana da shiri tun da kai ka kawo mu, in ji Juwaira. Abdin ya sosa goshi, ko da yana da shiri, hakan fa baya nufin za su samu abin ta sauƙi. Zuciyar ɗan adam tana da sarƙaƙiya. Abin da ka yi wa wani kai nasara, idan ka yi wa wani ba za ta ƙare ta sauƙi ba. Ina son mu gayyato mai garin zuwa garin Abd. Doka ce duk wani mai mulki a Biyakis sai ya zama ma'aboci izza. Hasali ma iyakacin izzarka iyakacin muƙaminka. Shi ya sa masu mulki sun fi kowa zulamar kayan izza, saboda dai su ƙara ƙarfin mulkinsu. A wasu lokutan yin amfani da zuciyar ɗan adam ka juya shi ya fi yin amfani, ya ma fi yin aiki a kan yin amfani da ƙarfin dantse. Juwaira ta shiru. Magana Abdin haka take, mai garin Nanila ba zai wuce muƙamin ƙasai ba. Idan ya zama jemai, za a ƙara matsayinsa ya koma ƙaramin hakimi. A lokacin garuruwan da ke kewayen za su zama a ƙasansa. Ikonsa zai ƙaru ta yadda zai iya yin abin da suke so. Idan suka janyo shi ɓangarensu, akwai yiwuwar ba ma sai sun ɗaga hannu ba za su samu abin da suke so. Ta rintse ido tana kallon Abdin. Wai waye wannan mutum mai suna Kwamanda? Ya aka yi ita ba ta yi tunanin haka ba? Amma duk abin da za mu yi muna buƙatar kada mutanen Biyakis da ke cikin garin nan sani. Ta haka ne kaɗai za mu iya gina mai garin ba tare da kowa ya sani ba. Juwaira ta gyaɗa kai cikin amincewa. To amma sai ta tuna cewa samun mai garin shi kaɗai fa zai yi wahala. Kuma ƙanƙantar mai mulki yana kewaye da mutanensa na fada. Na taɓa shiga ɗakin kwanansa ba ma tare da ya sani ba, in ji Abdin. A lokacin da yake bincike akan garuruwan da ke gurin, kafin ma ya yanke shawarar kawo garin Abd gurin, ya taɓa zuwa garin Nanila kuma ya yi binciken da ya kamata. Juwaira kawai girgiza kai ta yi, ko akwai wajen da bai taɓa zuwa ba? Ku za ku kula da hanya, ku tabbatar babu wanda ya shigo a lokacin da muke tattaunawa da mai garin. Ni kuma zan shiga mu yi magana da shi. A wajen da suka gama shirya abin da za su yi, ƙarfe 2 na dare suka fito suka shiga cikin gari. Ta hanyar fasaha wahainiya, Abdin ya ɓace ya kuma ɓatar da su baki ɗaya. Da shigar su fada da fitowarsu duk bai wuce awa guda ba. Abdin ya samu cikakkiyar rabin awa da mai garin, ya kuma isan masa da saƙon da yake so. Cikin daren suka fice daga garin suka nufi garin Wuran. Lokacin da suka je, tuni in gari ya waye kuma rana ta ɗaga ta ma wuce rabi tana neman faɗuwa. Dole dai suka zauna suka jira dare ya yi kafin su shiga fadar garin su kuma isarwa da mai garin irin saƙon da suka isarwa da mai garin Nanila.
Sannan bayan sun kammala komai suka kama hanya suka koma garin Abd. Juwaira ta tashi sama ta haura saman katangar. Masu gadin kuma suka saka igiya suka ja Abdin da Daniyani da dawakansu zuwa cikin garin. A lokacin da aka gama janyo Abdin sama, tuni budurwar ta cire mayafin fuskarta tana kuma yi masa dariya, kamar tana gaya masa idan ya isa shi ma ya tashi sama. Abdin kawai kaɗa hannu ya yi ya shige ciki, watan wata rana zai zama babban ma'aboci izza ya tashi sama shi ma ya rama. Juwaira ta bi shi da sauri. Akwai abin da ban gane ba. Me yasa ka rabu da taron ya gudu? Kamar ya yi tsammanin tambayar, Abdin ya zaro takardar da taron ya yi alkawari da ita ya kuma nuna mata. Ta karɓa ta karanta. Hakan bai hana shi guduwa ba. Abdin ya ƙara nuna mata takardar alamun dai ta ƙara karantawa. Ta yi kamar yadda ya ce, to amma ba ta ga wani canji ba. Ya shafa hannu a kan takardar sannan ya tofa ɗalasimi a kai. A take rubutun ya canja, kalmomin suka sake jera kansu. Ta ƙara karantawa kafin dai ta ɗago ido cikin rashin fahimta. Kana sane ka sa ya gudu? Abdin ya girgiza kai. Ba wai ina sane na sa ya gudu ba. Zaɓi na bashi ba tare da ya sani ba. Alƙawarin da ya yi da tsarin ruhinsa ba zai kashe shi ba, ko da kuwa ya karya shi, tunda dai takardar da ya yi rantsuwa da ita ba ta gaske ba ce. To amma shi bai san hakan ba. Saboda haka zai karya alƙawarin ne yana tunanin zai iya mutuwa ko kuma ya rasa izzarsa baki ɗaya. A halin da ake ciki ba shi da tabbas ko garin Abdu zai cinye ikon Sani ko kuma ba zai taɓa makarantar ba. Idan ya bi umarni na ya tafi ƙauyukan can kai tsaye, ya zaɓi rayuwarsa da izzarsa. Idan ya bi umarni na ya tafi ƙauyukan can kai tsaye, kin ga ya zaɓi rayuwarsa da izzarsa a kan makarantarsa da ‘yan uwansa. Idan kuma ya bijire min ya tafi ikon Sani domin ya sanar masa halin da ake ciki don dai su tseratar da kansu, hakan yana nufin ya fifita makarantarsa da ‘yan uwansa a kansa. Idan ya zaɓi ya koma ikon Sani, mutanen da zai tarar a makarantar za su gaya masa gwada shi kawai na yi, kuma takardar da ya alƙawari da ita ba ta gaske ba ce. Domin kuwa da ta gaske ba ce da ba zai samu damar ƙarasa makarantar ba, tsarin ruhinsa zai tarwatse. Za su tambaye shi abubuwan da suka faru a tsawon kwanakin da ya yi a nan. Zai ba su labarin yadda ya ji izzarsa tana yin gaba, da yadda yake tunanin zai iya shiga matakin sammai nan kusa idan ya ci gaba da zama a garin nan. Idan suna da dabara, me za su yi? Za su dawo da shi da kansu. Kada fa ki manta, Taren ɗalibi ne guda ɗaya kacal. Ba shi da ƙarfi da zai iya korar ƙauyuka guda uku shi kaɗai. Hasali ma na san ba zai iya ba. Amma da taimakon makarantarsa, kalma ɗaya tak ta isa. Takarda kawai za su ba shi ko kuma su tura mutane da kansu. Kin ga a lokaci guda mun samu nasarar share ƙauyuka uku kuma mun samu nasarar dawo da ikon Sani ɓangaren mu. Ko da ba sa tare da mu, tsoro da kwaɗayi zai saka su yi shayin cutar da mu. Daga sanda suka ga taron ya shiga sammai, daga nan kwaɗayi zai ƙara rufe musu ido. Za su zama a daidai wajen da nake so su zauna. Wannan shi ne dalilin da ya sa na sake shi. A daidai wannan lokaci takardar da ke hannun Juwaira ta suɓuce ta faɗi ƙasa. Baki a buɗe ta ci gaba da kallon Abdul. Waye ma wannan mutumi? Abdul ya ɗauki takardar ya kuma juya ya tafi. Can ya kusa ƙulewa, budurwar ta ƙara binsa da gudu. Ina so mu zuƙi sinadarin ki tare idan kwamanda yana da lokaci. Abdul ya gyaɗa kai. Kusan ba shi da wani babban abu da ya rage Banda dai ya jira amsar garin Nanila da Wuran, sai kuma ya jira dawowar Tyren. Amsoshin da ya samu su ne za su nuna masa abin da zai yi nan gaba. Saboda haka ba wani abu ba ne don ya taimaka mata ta ƙara yawan izzarta. Su biyun suka nufi cikin gari zuwa gidan da suka saba zama. To nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.